Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da arzikin kasancewa tare da mu a cikin karatun littafin Tsakiyar Duniya, littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi da kuke saurara daga bakin dai Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. To kada manta dai a mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sahir ya ƙare ma baƙaƙen mutanen nan kallo, tabbas in dai ɗan adam ne bai taɓa ganin mutanen da suka kai baƙaƙen nan muni ba. Babban cikinsu ya bushe da dariya ya dubi Sahir ya ce, "Yaro kenan ka ɗauka abokinka ne ke kiranka, to ba shi ba ne, wannan mutuwar ka ce, domin barinka a raye za ka ba duniya matsala babba." Sahir ya daka ma shugaba Kalma tsawa ya ce, "Kai wawa, lallai zan mutu, amma in zan mutu ma ba a hannunku zan mutu ba, domin ko kun kasance ƙananun halittu, ba zai yiwu ba." Ran halittun nan ya ɓaci suka hasala a tare su 40 ɗin suka rugo a guje za su yi ma Sahir rubdugu. Shaura ƙiris su riske shi, sai ya miƙa hannunsa sama yana ambaton wasu kalaman tsafi, take wata sharɓeɓiyar takobi ta bayyana a hannunsa, sai ya ƙundumbala ya afka musu. Tabbas baƙaƙen mutanen sun sha mamaki ganin Sahir ɗan ƙaramin yaro, amma ya zame musu alaƙaƙai domin ya farke tumbin mutum 10 sannan ya karere mutum 20, inda ragowar 10 suka ja da baya. Sahir ya daka musu tsawa ce, "Kai tsinannu, shin za ku kama gabanku ne ku ƙara gaba, ko kuma kuna buƙatar mutuwa?" Shugaba Karma ya kalli Sahir ya bushe da dariya, a ƙarshe ya ce, "Kai yaro, lallai ka yi kaɗan kuma baka san mu ba, amma yanzu za ka san mu." Kawai sai shugaba Karma ya saɓi karanto wasu dalamusai na tsatsuba yana suburbuɗo zancen tsafi. A ƙarshe ya kwarara ihu ya kama ambatan sunayen jama'arsa wanda Sahir ya kashe. Danƙari, tsafi fa gaskiyar mai shi, domin mutanen ɗaya bayan ɗaya suka sake tashi suna komawa cikin runduna. Bayan sun gama miƙewa sai ya ɗaga murya ya ce, "Duk wanda ya karye ya shafi gaɓar da ta karye, komai zai wuce." A take suka shafi guraren da suka karye, ai kuwa take suka koma daidai, suka miƙe gami da jinjina ga shugaba Karma, suka koma su 40 ɗinsu cif. Sahir ya zuba musu idanu yana kallon su tamkar yanzu ya fara ganin su. Shugaba Karma ya bushe dariya ce da Sahir, "Ya dai yaro, ka ga baiwar da tafi naka ne?" Ya ɗaga murya ya ce, "To ka shirya shirin tafiya lahira." Kawai sai baƙaƙen mutanen suka rugo a guje suna ihu, shi ma Sahir ya kansu. A wannan karan girgiza takobinsa ya sai ta zama sharɓeɓiyar bulala. Ya tsunduma a cikinsu inda suka riƙa kai masa sara da suka, shi kuma ya riƙa zillewa yana tsuga musu bulala. Duk wanda Sahir ya tsandara ma bulala sai ya kwaɗa ihu, kuma a take fatar gurin za ta daɗe, jini ya kama zuba. A wani lokacin in Sahir ya tsuga ma mutum bulala sai ya danno shi, sai ya nannaɗo shi sannan ya jifa da shi. A haka ya musu jina-jina, babu wanda jikinsa baya tsiyayar jini, amma saboda naci da juriya da dagiya da son cika buri sai suka ƙi haƙura, suka dage sai sun ga bayan Sahir. Kai ko da suka ga abin ya faskara tsawon daƙiƙa 300 sun kasa koda yankansa, gashi shi kuma yana ta tafarfasa musu jiki da bulaliya, duk ya biya kyakketa musu fata. Sai suka ja da baya suka yi tunga. Sahir ya ce, "Kai ƙananan matsafa, ku je ku sake shiri, ku gaya wa abokanku Sahir ba dai mutum ba, ba kuma aljan ba." Shugaba Kalma wanda shi ma jikinsa zubar jini yake yi ya daka ma Sahir tsawa ya ce, "Kai yaro, lallai ka sani akwai shauran aiki a kanka, kana da zarran yaƙanmu, kai mana jina-jina, kai mana kamshin mutuwa, amma baka da zarran iya kashe mu. Tabbas ba za mu rabu da kai ba ko da za mu ɗauki tsawon shekaru 1000 a wannan guri muna gogawa, to fa sai mun kai ka lahira." Ya bushe da dariya sannan ya buɗe hannayensa, take dakarunsa suka rungume shi, kawai sai suka haɗu suka dunƙule suka cure su 40 a guri ɗaya. Sai ga shugaba Kalma ya zama wani gabjejen dodo mai tsananin tsayi kamar zai taɓo sama, kauri kamar tsauni, ya kwarara ihu ya yo kan Sahir yana takawa ƙasa na girgizawa kamar za ta kife. Ko da Sahir ya ga haka sai ya saɓi wasu kalamai na tsafi, kawai sai ya tashi sama kaɗan kamar tsayin bishiya ya ci gaba da suburbuɗo sarƙaƙƙun zantuka. Shugaba Kalma na dab da ƙarasowa gare shi ya buɗe idanunsa, take wajen haske ya fitan ɓurgu daga idanun Sahir ya je da ƙirjin shugaba Kalma. Tsabar ƙarfin dukan sai da ya sama tun a saman ya dagargaje ya Ya yi wada-wada inda ɗaukacin mutanen nan 40 suka fice a jikinsa suka riƙa faɗowa ƙasa kamar nunannun mangwaro. Kaf ɗinsu babu wanda bai karye ba. A lokacin ne Sahir ya dire a ƙasa ya tsayu a gaban baƙaƙen mutanen nan sai ya ce, "Ba kun ce bana da zarran kashe ku ba, to bari in nuna muku wata hanyar da tafi kisa da takobi tsanani." Kawai sai ya ɗaga hannayensa sama ya kira wasu sunaye cikin sauri gami da ambaton kalaman tsatsuba. Kawai sai wasu makamakan ungulaye suka bayyana a sararin samaniya kimanin sau 300. A tare ungulayen suka yo ƙasa suka nufo ƙattun nan 40 bakunansu a buɗe da zaro-zaron ƙumbunansu. Ai ko da ganin haka sai baƙaƙen mutanen nan suka riƙa ƙwalla ihu suna yunƙurin miƙewa, amma sai suka ji tamkar an ɗaɗɗaure su da sarƙa. Suka ci gaba da rusa ihu da kururuwan neman taimako. A haka tarin ungulayen suka yi dirar mikiya a kansu suka daka musu wawa, inda suka riƙa figar namansu suna wawaso. Wannan ya cafka, wannan ya figi, wasu suka taru ma guda suka mai kaca-kaca. Cikin daƙiƙa 30 ɗin ungulayen suka cinye mutanen baki ɗaya, sannan suka tashi suka yi sama suka luluƙa suka ɓace a sararin samaniya. A wannan lokacin ne Sahir ya juya domin ya koma sansaninsu, kawai sai ya ji an sunkuce shi an yi sama da shi ana tsula dariya. Tsawon daƙiƙa 30 ana tsula gudu da shi a sama, sai kawai aka jefa shi a tsakiyar sansaninsu. Ko da ya ɗaga kai sai ya hango aljani Dufarne ya juya abinsa yana babbaka dariya. Sahir ya ɗaga mai hannu ya ce, "Na gode abokina." Yana shiga cikin tantinsa sai ya nemi Jamila da Rauda ya rasa, hankalinsa ya tashi ya ƙare ma tantin kallo, sai ya shinshino wani ƙamshi na daban danƙari, sai ya ƙwalla ƙara ya yo waje ya kalli gaɓar ya kalli gabas ya kalli yamma ya rasa ina zai bi. Ya rufe idanunsa ya saɓi karanto tsatsuba da tsumburukai tsawon daƙiƙa 10 sai ya buɗe idanunsa wani haske ya bayyana, hasken ya yi yamma. Sahir ya bi hasken a guje. Irin wannan gudu. Sahir ya bi hasken da masifar gudu tamkar zai tashi sama, tsananin gudu har ɓacewa yake kamar walƙiya. Can ya isa wani fili fetal busasshiya babu duwatsu ya riƙa waigawa hagu da dama kawai sai ya hango Jamila da Rauda suna tafiya a bisa kan wata doguwar gada wanda aka yi ta da manyan itatuwa masu ƙwari. Ƙasan gadar wata mahaukaciyar kogi ce ke gudana. Wani abin mamaki sai Sahir ya hangi wani irin tsuntsu da ya babu bambanci, hatta kayan jikinsa irin nasa ne, tsawo, kauri, ƙiba sak Sahir. Sahir yana a wannan hali ya hango wani sak irinsa, hatta kayan jikinsa irin nasa ne, tsawo, kauri, ƙiba sak Sahir. Sahir yana can tsaye a ƙarshen gadar yana cewa, "Ku yi maza ku hauro mu ƙarasa." Sahir ya ce, "Kai da matsala." Ya ƙwala ma iyayensa kira suka waigo, to fa su ma sun shige cikin ruɗani domin sun ga Sahir ne ke kiransu a baya, alhali kuma ga shi a gabansu. Suka kalli gaba suka kalli baya suka rasa meye abin yi. Sahir da ke gaba ya ce, "Umma, kada ku damu da wancan na bayanku, wani aljani ne, ku zo mu tafi, ni ne ɗanku." Na bayan ya ce, "A'a, ƙarya yake yi, shi ɗin dodo ne, ɗan saƙo ne daga attajira Sarina, fansa ya zo ɗauka mata." Jamila ta kalli Rauda ta ce, "Mu je gaba." Rauda ta ce, "A'a, ɗanmu ne a baya." Ganin suna neman komawa da baya sai Sahir ɗin da ke gaba ya saɓi wasu kalaman tsatsuba. Take sauya daga kamannin Sahir ya koma wani danƙareren dodo mummuna, ya yi wani gunji ya tunkaro su. Suka ƙwalla ihu suka yi baya da gudu inda dodon ya ci gaba da bin su, shi ma Sahir ya falfalo a guje domin ba iyayensa gudunmawa. Shaura ƙiris dodon ya cin musu ya kai wabceciyar hannunsa mai kama da reshen bishiya zai wabce Jamila da Rauda. Tsilim Sahir ya bayyana a gabansa tare da miƙa masa sandan hannunsa. Dodon ya kama sandar. A nan ne ya ɗanɗana koɗarsa domin wani masifaffen zafi ne ya ratsa duk ilahirin jikinsa, ya ji kamar an kara shi a tukubar tsire. Tsabar masifa dodo ya yi baya tare da kurara ihu yana tsalle a hasale ya watso ma Sahir wata shu'umar wuta, wutar ta kan Sahir gadan-gadan. Sai Sahir ya zuba ma wutar idanu yana kiran wasu kalmomin tsafi, sai kawai wutar ta mace. Tsulum dodon ya bayyana a gaban Sahir. Kafin Sahir ya wani motsi tuni dodon ya maƙure shi ya shaƙe Sahir. Ganin haka Jamila da Rauda suka tsaya da ƙyar Sahir ya ce, "Ku gudu, ku je." Jamila ta ce, "A'a ɗana." Rauda ta kama hannunta ta ja ta suka ci gaba da gudu. Dodo ya jifa da Sahir ya ci gaba da bin su a guje. Da ƙyar Sahir ya dawo hayyacinsa ya girgiza sai ya hangi dodon na dab da cafkar iyayensa sai ya saɓi kiran wasu sunaye.
Ya nuna dodon take wata murtuƙeƙiyar igiya baƙa ƙirin ta riƙa bin bayan dodon da masifar gudu kamar wata macijiya. Dodon ya miƙa hannu zai damƙi Zabila da Rauda, kawai sai igiyar ta zargo wuyansa. Sahir ya kama igiyar ya fusgo dodon kamar jirgin leda, haka dodon ya yo baya ya tumu ya miƙe, ya kurara ihu ya kai ma Sahir duka a fusace. Sahir ya kauce carab dodon ya damƙi Sahir, bai yi wata wata ba sai ya cilla shi ƙasan gadar ya nufi ruwa. Zamila da Rauda suka kurma ihu suka leƙa ƙasan gadar mai ɗan zurfi, sai suka hangi Sahir yana yin ƙasa, suka riƙa ƙwala mai kira suna ihu. Shi ko dodon daga dara yake tunkaro su, shi ko Sahir ya rintse idanunsa yana ta faman sakin sambatu marasa kan gado tabɗijam. Lokacin da ya isa cikin kogin, ƙafarsa na taɓar ruwan kogin inda kasan ƙafarsa na taɓar ruwan kogin inda kasan ya taka dutse, sai ya jangala ƙafarsa kawai sai ya sama tamkar an harba shi. Dodon na isa ga su Rauda, Sahir na dira a tsakaninsu. Shi kanshi dodon sai da ya girgiza ya ƙare ma Sahir kallo yana tunanin, shin wannan yaro shi mutum ne ko aljan? Sahir ya ce, kai tsinanne, ka juya ka koma ka gaya ma attajira Sarina ta kusa mutuwa, ko kuma yanzu in kashe ka tamkar dodon. Tamkar dodon ya ji sai ya juya da baya da niyyar tafiya, kawai sai ya rabka wani ihu ya dunƙule hannunsa ya daƙarƙare ya ɗirka ma gadar duka. Take gadar ta rugurguje, Zamila, Rauda, Sahir dodon duka suka yi ƙasan gadar inda Zamila da Rauda suka riƙa kwarara ihu. Sahir ya tabbata ba makawa sai sun tsunduma a cikin kogin nan, kuma tabbas iyayensa za su hallaka. Sai ya riƙa kiran wani kalmar tsafi turka shi, ai kafin su kai ga isa cikin ruwa sai ruwan kogin ya daskare ya zama ƙanƙara. A tare dukkansu su huɗun suka dira a bisa ƙanƙaran. Zamila da Rauda suka ɓuya a bayan ɗansu Sahir. Dodon ya bushe da dariya ya yi girgiza gami da dukan ƙirjinsa, kawai sai wasu dodannin kamar suka riƙa faso ƙanƙara suna fitowa, kowannensu na riƙe da wani sungumin guduma. Dodannin nan sun kai 3,000 suka kewaye Sahir. Zamila da Rauda suka kama tsuma suna kyarma. Sahir ya ce da su, ku koma gefe. Zamila ta ce, a'a Sahir. Ya ce, ku je, babu abin da za su muku domin a halin yanzu ba sa ganin ku, ni kaɗai suke gani, kawai za su iya ganin ku ne bayan sun yi nasarar kashe ni. Da ƙyar Rauda ta ja Zamila suka fita a da'iran. Dodannin suna fita, Sahir ya ɗaga murya ya ce, kai shaɗanu, ku taho ku ga ƙarshen ku. Dodannin suka yi ruri suka yi kan Sahir, shi kuma sai ya saɓi karanto wasu dalamusai da sudurorin sulƙulle, take ya kwarma ihu ya kama wani girgiza. Da fari ya ƙara girma ya ƙara tsawo ya wani ruri, kawai sai kamannin suka sauya ya rikiɗe ya zama wani garkeken dodo, tsawo tamkar tsauni, girma kamar giwa, da wani singimi a hannunsa. Dodannin suka afka masa, shi ma ya far musu, suka kaure da masifaffen yaƙi. Duk wanda ya daka take yake dagargajewa, in ko ya sa ƙafa ya ƙwallo dodo to in yayi sama baya dawowa, haka in ya damƙi dodo ya jijjiga shi cilla shi sama shi ma baya dawowa, sai dai ya ƙule a cikin gajimare. Cikin daƙiƙa guda ya yi kace-kace dodannin, sai ya rage shaura na farko suka kalli juna. Sahir ya dawo ainihin kamanninsa ya ce ma dodon, kai tsinanne, lokacinka ya ƙare kuma kwanakinka ya zo ƙarshe, domin yanzu zan aika ka tsakiyar duniya. A fusace dodon ya kawo ma Sahir duka da kafcecen hannunsa. Sahir ya riƙe hannun ya ce, ka gama yawo a wannan duniyar. Sai ya jijjiga dodon ya yi wuji-wuji da shi ya cilla shi sama. Dodo ya luluƙa sama yana kwarma ihu ya shige a cikin gajimare ya ɓace ɓat. Sai Sahir ya falfala gurin iyayensa ya rungume suka ɓace ɓat. Sahir, Zabila da Rauda ba su bayyana a ko'ina ba sai a tsakiyar sansaninsu. A lokacin gari ya waye, hankalin jama'a ya tashi ganin an nemi Sahir da iyayensa ba a gansu ba. Tsulum suka bayyana, take jama'a suka kamu da murna har da Gimbiya Sabila wacce ba ta iya magana. Sarkin yaƙi Marzush ya gaisuwa a gare su ya ce, fatan dai lafiya. Zamila ta ce, lafiya, kowa ya karya? Shugaba Zarbush ya ce, ranki daɗe, ta yaya za mu karya alhali ba mu ga jagororin tafiyarmu ba? Zamila ta ce, babu lokaci, daƙiƙa 7 kowa ya samu ya karya a gaggauce. Kowa ya jefa abinci a tumbinsa sai aka ɗau hanya ɗoɗar tafiya ake cikin natsuwa, ba gudu ake tsugawa ba kuma ba tafiya suke a hankali ba. Lokacin da tafiya ta yi nisa sai Sahir ya ce da Zamila, ya ummina, ya kamata ki ban labarin asalina da naki da kuma na ummata Rauda.
Ko da Zarmiya ta ji wannan tambaya sai ta ja dogon numfashi ta ce, "Haƙiƙa a wannan tafiya ne ya kamata ka san ko kai wane ne kuma su waye iyayenka." Ta ci gaba da cewa, kamar yadda ka samu labari daga baya, tabbas ni da Rauda 'yan uwan juna ne, domin uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Sannan muna zaune ne a wani birni mai suna Malufa. Mahaifinmu ya kasance hamshaƙin attajiri ne, ɗan kasuwa mai siya da sayarwa a nahiyoyin duniya. Sunan mahaifinmu Masiru. Yana da mata ɗaya sunanta Masira. Sun yi aure ne tun suna saurayi da budurwa. Sun kasance ne a tare tun mahaifinmu ba shi da komai, kuma duk inda mahaifinmu za shi baya yadda ya bar mahaifiyarmu a gida. Saboda haka mu 'ya'yansa biyar a tafe aka haife mu. Tsabar tafiye-tafiye irin na iyayenmu shi ya sa ba mu da takamaiman gurin zama. Mukan yi shekara 3 muna zagaye duniya. Shi ya sa mu da 'yan uwanmu maza ba mu san komai ba sai kasuwanci. Sunan 'yan uwanmu maza Salimu, Sarifu da kuma Sakimu. Ba mu da wani aiki sai kula da dukiyar mahaifinmu, kuma koyaushe muna tare da mahaifinmu, bai yadda ɗaya a cikinmu ya je fatauci shi kaɗai. A tare muke tafiya. Tabbas dukiyar mahaifinmu ta riƙa tumbatsa kuma ta riƙa girma, domin yana da raƙuma sama da 10,000, shanu 10,000, jakuna 10,000, tumaki da awakai da sauran dabbobi ba a lissafinsu. Ga kuma bayi masu mana hidima da masu yi ma dabbobinmu hidima, da dakaru masu ba mu kariya, da malamai da bokaye masu duba ma mahaifinmu sa'a sun kai mutum 40. Wannan dalili ne ya sa mahaifinmu baya sauka a cikin gari sai dai bayan gari. Tabbas duk birnin da mahaifinmu ya sauka domin gudanar da kasuwanci, to wannan birni sai ya samu ƙaruwar arziki da ci gaba mai tarin yawa. Saboda haka ne manyan sarakunan duniya ke murna da saukar mu a ƙasashensu, kuma wannan baiwa tamu ita ce ta sa sunan mahaifinmu da namu ya karaɗe duniya, kuma hakan ne sa tawagar maƙiya da 'yan fashi da azzaluman sarakuna ke yawan kawo mana farmaki. Amma da yake mahaifinmu attajiri Masiru ya tanaji dakarun fama na musamman, sai maƙiya suka samar komai, domin a duk lokacin da maƙiya suka tunkaro mu, to fa ba sa kwashewa a ta daɗi. Muna samun wannan tsaro ne daga shugaban dakaru Darkul da kuma shu'umin boka Garuje. Su ne suke fuskantar kowace irin ƙalubale idan ya tunkaro mu. Dukkansu su ma suna tafiya ne da iyalansu. Boka Garuje da ke tsoho ne yana da yara tara kuma duk maza ne. Wata rana mun sauka a wani kasurgumin daji inda aka kafa tantuna, sannan bayi suka shiga hidimar abinci. Mahaifinmu ya ce ba za a bar wannan guri ba sai bayan kwanaki 7, domin mahaifiyarmu ta ce gurin ya mata. Haka aka cigaba da zama cikin kwanciyar hankali. Kwatsam wata rana muna zaune mu biyar a gaban mahaifinmu, mahaifiyarmu na ba mu labarin wani littafi mai suna Sihirtacce. Sai ga boka Garuje ya shigo cikin tantin a hargitse, yana ta rusa kuka, ya durƙushe a gaban mahaifinmu yana rabka ihu. Mahaifinmu ya tambaye shi, lafiya, me ke faruwa ne? Boka Garuje ya ce, haƙiƙa na shiga cikin babban tashin hankali gami da bala'i. Na yi bincike a cikin alƙaluman tsafi game da rayuwar yarana su tara, sai na ga cewa rayuwarsu za ta lalace, za ta ɗaiɗaice, su zama wulaƙantattu a wannan duniya. Hankalina ya tashi, na zurfafa bincike, amma ko ta wane hanya na bi abin da ake nuna min kenan. Ganin haka sai na tsunduma cikin gano yadda zan shawo kan matsalar. Kayya, ai sai na gano wata masifar da tafi wannan ma. Boka ya shiru, mahaifinmu ya ce, wace masifa ka gano a cikin bincikenka? Boka ya kaɗa baki ya ce, taurari da alƙaluman tsafi sun nuna min cewa matuƙar ina son rayuwar yarana tara su daidaita su ci moriyar arzikin da na samu daga gare ka, to fa ba makawa sai babban ɗana ya auri ƙaramar 'yarka wato Rauda, sannan a hakan ma sai yarana tara sun yi kwanciyar aure da ita danƙari. Ai jin haka sai ran mahaifina ya ɓaci, ya kwarara ihu a fusace, ya miƙe ya shaƙi wuyan boka Garuje, ya ture shi, ya daka masa tsawa ya ce, kai tsinanne la'ananne, ni ne za ka shirya ma cuta da yaudara irin naku ta shaiɗanun bokaye? 'Yar tawa mai darajar raƙuma 1000, shanu 1000, dawakai 1000, tumakai 1000, bayi kuyangi kowanne 1000, sannan tana da darajar zinare da azurfa marasa adadi da ɗimbin dukiyar da ba za su lissafu ba, shi ne zan ɗauke ta in ba wani ƙasƙantaccen bawa kamar ɗanka? A hakan ma sai sun mai min da ita kamar karya. ‘Ya'yanka tara ne za su kwanta da ita. Tuni ‘yan uwanmu maza suka cakume shi, suka yi waje da shi, suka jefar, suka ba da umarnin cewa kada a sake ganinsa kusa da ayarin mahaifinmu.
Kawai mun ji Boka Garuje ne yana cewa ya kai attajiri Masiru, lallai ka sani kai da 'ya'yanka kun yi babban kuskure, domin yadda yara za su lalace haka dukiyarka da ahalinka za su ɓalɓance. Mahaifinmu ya ce ƙaryanka munafuki, lallai babu abin da zai same mu. Zamira ta ce tabbas na san Rauda da 'yan uwana da mahaifina ba za su taɓa amincewa da buƙatar Boka Garuje ba, ko da za mu rasa komai da muka mallaka. Sai na fashe da kuka na durƙusa a gaban mahaifinmu ina cewa ya babana, haƙiƙa na san sharrin Boka Garuje, baƙin shu'umi ne, zai iya cutar da ahalinmu idan har zai yadda ni na amince zan auri ɗansa kuma zan biya ma 'ya'yansa buƙatunsu. Kau mahaifina ya kifa min mari sai kewaye na ransa a ɓace. To jama'a, a nan muka kawo ga ƙarshen wannan littafi, littafi na biyu. Insha Allahu za mu ɗora da littafi na uku a ci gaban littafin Tsakiyar Duniya. Za mu dakata a nan. Kada a manta dai a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko shiri daga cikin shirye-shiryen mu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.